Babban abun da in na tuna yake ɓata mun rai shine yadda na je na sai da gidana, ba yadda matata ba ta yi ba. Ta yin duniyan nan ta kai ƙara na bijire, na ce sam sai na sayar saboda masarar nan in saye ta. Yanzu haka ba inda nake shiga, na ci bashin, na sai da gidana, na haɗa kuɗin, na sai, na ci bashin mutane, na ciwo na banki, na sayi masarar nan. Amma wallahi tallahi yanzu ka ga yadda ta zo ta karye gaba ɗaya. Maganan Allah so nake dama ta yi tsada ta kai kamar 200,000 kafin in sayar. Yanzu kuma ka ga a gama tsadanta ma ba ta wuce 60,000. Shine ta gama tsadanta.
Eh, ni abin da ya faru da ni, kayan aure na wani abokina ne ya zuga ni. Ya ce min idan an sayi wake, za mu sayi wake mu tara zuwa lokacin da ya tsada mu fitar da shi. To na ɗan yi ƙoƙari na ɗan haɗa kayan aure, dan ina ma dab da turawa, to kawai sai ya kawo min wannan shawarar. To sai na ga hanya ce ta samu. Kawai sai na haɗa mashin ɗina da nake hawa UD na sabuwa da kayan aure na na haɗa na je muka sayi waken suya. To yanzu dai gashi kuma abun ya zo ya faɗi a kasuwa. Kai Alhaji, nadaman nan, kai ina ba wani nadama, dole dai zan jira in Allah ya yarda abun nan zai ƙara kuɗi.
Wato abun da ya faru shine yanzu ina cikin hali na tsananin damuwa da tashin hankali. Sakamakon kuma ni na fi alaƙanta abun da Allah ne ya kama ni saboda mummunan nufi da nake da shi akan bayinsa. Dama malamai sun yi ta mana wa'azi, sun yi ta mana wa'azi, muna ga kaman ƙarya ne. Babban abun da in na tuna yake ɓata mun rai shine yadda na je na sai da gidana, ba yadda matata ba ta yi ba. Ta yin duniyan nan ta kai ƙara na bijire, na ce sam sai na sayar saboda masarar nan in saye ta. In yi wannan, na ci bashin banki. Yanzu mutanen da suke nema na, ni yanzu haka wasu da za su ga hirar nan ma wallahi sun san ni ne. Kuma na shiga wani bayani. Yanzu haka ba inda nake shiga, na ci bashin, na sai da gidana, na haɗa kuɗin, na sai, na ci bashin mutane, na ciwo na banki, na sayi masarar nan. Amma wallahi tallahi yanzu ka ga yadda ta zo ta karye gaba ɗaya.
To shin ka sayi masaran nan da zummar me ne dama?
Eh to, tun da dai yanzu ni da kai ne, maganan Allah so nake dama ta yi tsada ta kai kamar 200,000 kafin in sayar. Yanzu kuma ka ga a gama tsadanta ma ba ta wuce 60,000. Shine ta gama tsadanta.
Kai ka saye ta akan nawa ne dama?
Yanzu haka ni kusan lokacin da na saye ta kusan kowane buhu na saya kusan 80,000 da wani abu. Yanzu akan yadda na saya kusan kowane buhu na yi asara. Gashi yanzu ma na samu labarin gwamnati ma ta ƙara shigo da wasu masara. Yanzu ni na rasa ma inda zan yi, da na je na duba ma wasu da yawa ma sun ɓaci ma. Na gagara gane ma me ya ɓata su.
To, amma to yanzu kai kana ga za ka ci gaba da sake siya ne saboda ka sake tarawa ka jira ya yi tsada, ko kuma za ka sayar da wanda kake da shi?
A babu, ai yanzu kan sai dai kawai dai Allah dai ya tausaya mun kawai. Amma ni maganan ƙara in sayi masara ba zai yiwu ba. Yanzu yadda za a yi, kana ga maimakon riba kowane buhu sai na cika 20,000 da wani abu ma a yadda na saye shi, banda kuɗin ajiya da sauransu. Yanzu haka na asarar da na yi ni kaina ban san yawanta ba. Yanzu yadda za a yi ma in biya bashin bankin da na ci ne, gashi kullum ƙaruwa yake. Kuma babban abun da ma yake ƙara damuna yanzu haka ɗan hayan da na kama ma bai wuce saura wata ɗaya ba ya ƙare. Gashi yanzu ana maganan kuɗin banki ban mayar ba, ga mutane da muke wasan ɓoye-ɓoye, ga bijirewa iyayena da na yi, da matata ta kai ƙara akai akai kar in sai da gidan nan, na ce sai na sayar. Na sa mummunan mummunan tanadi a raina, yanzu gashi abun da na zama.
To shin yanzu kana nadamar hakan ko kuwa?
A wallahi na yi nadama wallahi, kuma yanzu ni da zan samu ma a koma baya in tuba ma wallahi ba zan saya ba wallahi, ba zan sayi masaran ba.
Shin masara kaɗai ka ajiye ne ko kuma akwai wani kayan abinci?
A'a, kai dai yanzu tun da iya masaran ne dai ta sanu, amma ɗan irin su ɗan wake da kai dai kawai shikenan dai a dai bar maganan kawai. Tunda dai an riga da an yi asara kuma kai ma ai ba biya mun za ka yi ba.
To wane fata kake da shi a kan kasuwancin naku?
A'a, fata na kawai yanzu Allah ya ban wata sana'a shine, amma wannan kan ai an riga da an samu matsala kuma. Yanzu ai bani da sana'a, yanzu abun taimako ne ni, kuma duk wanda ya ji mai na yi ba zai taimaken ba. Saboda ni ma na yi niyan mugunta, na yi niyan yi tsakani da Allah kenan, mugunta na yi niyan yayi tsada in sayar in zama wani abu.
Eh, ni abin da ya faru da ni, kayan aure na wani abokina ne ya zuga ni. Ya ce min idan an sayi wake, za mu sayi wake mu tara zuwa lokacin da ya tsada mu fitar da shi. To na ɗan yi ƙoƙari na ɗan haɗa kayan aure dan ina ma dab da turawa, to kawai sai ya kawo min wannan shawarar. To sai na ga hanya ce ta samu. Kawai sai na haɗa mashin ɗina da nake hawa UD na sabuwa da kayan aurena na haɗa na je muka sayi waken suya. To yanzu dai gashi kuma abun ya zo ya faɗi a kasuwa. To halin da ake ciki kenan.
To shin waken suyan da kuka sayan nan kun saya don ku sayar ne a lokacin ko kuma kun saya ne don ku ajiye shi sai ya yi tsada?
A'a, wannan kayan mun saya tunda na ce ma na haɗa kayan aure ina dab da turawa. Ai kasuwanci ya nuna min raba riba raba raba akan idan muka saya muka ɓoye zai zo ya ƙara kuɗi sai mu sayar. To kaga wannan ai ci gaba ne ai. To sai na haɗa mashin ɗina da kayan auren duka na sayar.
To yanzu ya ake ciki kenan da batun aurenka?
A yanzu kan ai ina ruwa kawai. Saboda yanzu kaga shi kansa yanzu waken ya faɗi a kasuwa. To yanzu in na ce zan sayar ma, da ƙyar ma ya haɗa min irin kayan auren nawa. To halin da ake ciki kenan.
To shin yanzu za ka ci gaba da sayan kayan kana ɓoyewa ne ko kuma za ka ci gaba da ajiye wanda ka saya ne ko kuma za ka sayar da su ka yi wasu buƙatu?
A'a, to ai ni kan ƙarfi na ke na yi mashin ɗin da kayan auren. To yanzu kan dai ina kan bakana dai ni kan. Zan jira mu jira mu gani in Allah ya yarda dai in abun ya ƙara kuɗi kaga shi kenan.
A yanzu kenan babu wani nadama a tattare da kai.
Kai Alhaji, nadaman nan kai ina ba wani nadama, dole dai zan jira in Allah ya yarda abun nan zai ƙara kuɗi.